Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
A matsayin uwarki fa nake, to ashe abin da kika mun zaki iya ma uwarki.
Ai ko da na haifi Saudat, na riƙe girmana, ban bari ta raina na ba, balantana har ta min rashin kunya. Ke ma ɗin da kin ja girman ki, da ba ta yi miki abin da take miki yanzu ba.
Kar Allah da ka ta gafara can, ta sallah kike ko ta alwala? To wallahi ko ta lafula ce baki isa ba.
Ban hana dinga nuna irin wannan bambancin a gidan nan ba.
In a house divided by jealousy and pride, six children grow in the shadows of their mother's war. Four daughters lost to vanity, pleasure, and sin.
Wace irin mara kunya ce da baki san darajar iyayen gidanki ba? An gaya miki nan ƙauye ne da zaki rashin kunya ki ci karanki ba babbaka?
Kai? To har wace ce ke? Ke yanzu fa ke ba kowa bace ba. Face sakarkiyar da aka saki ta ki tafiya saboda tsabar rashin zuciya, kin kasa tafiya gidan ubanki.
Haka kika ce?
An gaya miki mara zuciya.
Gani kike yi?
Kai, ke, Jumala, ase, ba ki da mutunci. Kina yar aiki a gidan nan zaki maru uwar ƴaƴana.
Mari hajiya.
I'm tired of this.
Lallai sai mun ɗau mataki a kanta. Wallahi ba za mu yarda a ci miki mutunci ba, hajiya.
Ni fa babu wata yar aikin da ta isa ta ɗaga min yatsa ban karya shi ba a cikin gidan ubana, kin ji ko?
Furuci, a storm of rivalry, morality, and fate.
Gaskiya ba zan iya zubar da budurci na kafin in yi aure ba.
Sai sanin hali ya fi sanin kama. Ko ka manta kafin ka tafi ABU Zaria daji ya hana duk wata 'yar aiki mace ta ringa shiga ɗakin ka.
Da wa aka yi haka, a ina? Da Allah yi mun shiru.
Story and screenplay by Gambo Hamza.
In ji da yaushe ta fara karuwanci.
Kun ga aida 'yata ce aka ce karuwa. Khadija ita aka ce ta yi cikin shege, sai kuma yau gashi abu ya tattaro ya dawo gindin. Ai idan dama har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko ɗumi ba zai yi ba. Gashi Allah ya raba daidai ya kasa kowa na shi raba.
Wanda saura kaɗan ta lalata sunan duk zuri'an baki ɗaya.
Dama Alhaji yanzu har da kai ma ka fara bibiyan 'yan hasada, 'yan bakin ciki da mu masu cewa 'yata ta je ta ɗauko cikin shege. Nufin ka fa karuwa kenan fa.
Produced by the game changer, Baba Hayatu.
Kuma sanda burina ya cika, zan kashe Alhaji don mu yi aure. Don haka ka saki jikinka kawai mu more rayuwarmu.
Cikin shege ta yi. Me kunnuwa na suke jiye min?
Idan a baya ban san wace ce ke ba, a yanzu na san wace ce ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mami! Wayo! Mami!
Wallahi tallahi ba zan taɓa saurara muku ba sai kotu ta bi min haƙƙin masoyiyata. Kuma wallahi sai duniya ta ji labarin mummunan aikin da kuke ɓoye ma duniya.
Furuci, directed by Haruna Talle Mai Fata. Furuci, exclusively on Muryar Hausa TV.
Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu da samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Yes, na duba files ɗin naku, abubuwan da yake ciki sun yi daidai da tsarin kasuwancin na zamani. Amma still muna buƙatar ƙara lokaci don mu tattauna kafin mu decide mu baku contract.
Ba mu da lokacin da za mu ɓata. Duk abin da kuke buƙata yana cikin file ɗin nan. So why take time?
Ajiya, saurin yanke hukunci kuskure ne. Ya kamata ki gane manufata kake saurin yanke hukunci.
Hukuncin da aka yanke akwai son zuciya ne a tattare da ita. Kuma kaga son zuciya hali ne na matasa da yawa.
To ai ke ma matashiya ce. Kenan ke ma kina daga cikin masu son zuciya ai.
Samir. Amma waya na ji maganganun naku suna cin karo da juna ne haka. Ko dama kun san juna ne?
Sa abin da muke yi kenan. Kawai dai akwai wani biri ne da ya shimfiɗa kansa da fatar akuya, shi yasa nake so na buɗe shi.
Ke.
Ɗaukar duk birin da ya rufe kanshi da fatar akuyar. To akuyar ya zama a ganin damaki ne ki ɗaure shi a turke. Amma muna buƙatar ƙara lokaci domin mu sake dubawa da tsanaki kafin mu yi deciding in har za mu shiga yarjejeniya da ku.
Ina so ka dube ni da kyau. Kasuwanci ba iya Najeriya ba. Dubai da America sun bani shaidan jajircewa akan ƙwazona. Don haka kai ɗin na tabbata son zuciya ne.
Hajiya, ba zama da bature shine yake nuna cewa mutum ya kai ƙololuwa a ɓangaren da yake ba.
Wato Zara, kin gane? Abin da ya faɗa ɗin nan shine daidai. Dole sai mun yi nazari, mun yi bincike, mun duba, mun ga fa'ida da rashin fa'ida na abin nan. Saboda business ne babba kuma ba za mu shiga haka da ka ba. Kin gane?
Ok, sir, na gode.
Yawwa.
Kawai dai ina son ne in tabbatar masa da cewa na jajirce a filin kasuwanci ne. Duk da dai na gan shi a inda ba na tsammanin zan gan shi.
Abin da ka ajiye ne kake tsammanin ka gan shi a inda ka ajiye shi. Amma mutum kamar ni ba.
Samir, ku ɗan dakata don Allah. Zara, kamar yadda Samir yake faɗa, babban ɗana ne shi. Kuma nasarar wannan kamfani ga baki ɗaya tana hannunsa. Shi ya taimaka, shi ya bunƙasa, tunda shi ne ɗan zamani. Daidai yadda dai kamar yadda ke ma kika gaji kamfanin mahaifinki kuma kike ba da gudunmawa wajen ci gaban kamfanin. Kin gane?
Samir.
Sunana.
Samir ko?
Ƙwarai da gaske, Samir.
Samir.
Ɗahe Zalla.
Thank you, sir. Sai mun sake dawowa.
Samir.
Na'am.
Ina ɗan zama a bit confused. Wai yarinyar nan kun san juna da ita ne before ko kuwa?
Adam, yau kai ne a gabana, kake roƙo na alfarma. Tun da nake da kai, ban taɓa maka umarni ka ƙi min biyayya ba. Kai ɗa ne wadda kowane uba zai so a ce ya alfahari da shi. Saboda haka Adal, na amince da ƙudurinka. Ka ji ko? Kar ka damu, ka ɗaga hankalinka. Kawai za mu fara tunanin mafita. Ka ji?
Garba, yau wace mafita kuke nema? Ai mafitan ni ne. Kuma ni ɗin nan ga abin da na yi. 10,000 ce a cika a je a kama ɗaki. Idan kuma hakan bata yi ba, to zan riƙe 10 ta. In ya so iya abin da na yi ɗaki ne dai gashi nan ƙwaya ɗaya ko? To sai ku san yadda za ku yi.
Kawu, dan Allah, dan Annabi na roƙe ka, ka sake ba mu dama. Ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa maka.
Kai, Adal, lokacin da mahaifinka yake kan gane shi yake girgijewar shi, haka na shiga matsala. Na same shi na ce ya taimaka a matsayin ɗan uwan shi ya fidda ni daga cikin wannan fitina. Amma ya sa takalmi da safa kamar wanda zai buga bal, sai da ya dubi mutuncinmu. Bai kalli iyayenmu ba, ya tarbatsatsi da mutuncin. Saboda haka abin da ya yi shi fa yake gani yanzu.
Wandan Allah ki sa baki, ki roƙan mana shi.
Ah, to wani baki zan saka, Adal? Ɗaki ne dai gashi nan ƙwaya ɗaya. In haka za ku zauna, ga siriki, ga amarya, ga ango, sai mu gani. Mu ai 'yan kallo ne.
Adal, ƙyale su, kai haƙuri, iya damar da suka ba mu ma ta yi.
Ya kuma kika tsaya? Mu je mana.
Zara, bai kamata ki tafi ba. Ya kamata ki tsaya, ki gan shi ya ganki, ya tabbata babu sauran ƙarya.
Shit. Yanzu kaina a cike yake. Ba zan iya ina zama ina kallon shi ido da ido ba, gani nake kamar mafarki ne ke yi. Ya zan in zauna yana faɗa min magana yadda ransa yake so bayan kuma ya min ƙarya?
Zara, ba mafarki kike yi ba, Ɗahiru ne. Shi muka gani kuma yake amsa sunan da ba sunan da muka san shi ba. Shi muka gani a mataki na rayuwa wanda ba mu taɓa tsammanin zai kai shi ba.
Shati, ya yi min ƙarya.
Ya zauna a gidana, ya san sirrina. Ya ci amana na fiye da yadda ba kya tunani.
Tabbas Ɗahir ya yaudare ki, kuma ya ci amanar ki, ya cutar da zuciyarki. Amma ya kamata a ce ki mai da komai ba komai ba ne. Ki yi ƙoƙari ki gayyato farin ciki a cikin zuciyarki saboda kar mutane su gane halin da kike ciki.
Wallahi sai dai su gane, ba zan iya ɓoye Ba zan iya jurewa.
Zara! Zara, za ki iya. Don Allah ki yi ƙoƙari ki gayyato farin ciki a tare da ke. In dai Ɗahir ne, zai zo har Kano ya same ki. A lokacin ne za ki ɗauki fansar abin da ya yi.
Ina so in gan shi. Ba na so in ji muryar shi. I hate him. I really do hate him.
I know, Zara. Calm down. Can we go, please?
Malam Hudu.
An ata lafiya?
Malam Hudu. Wallahi lafiya ba lau ba. Wato Malam Hudu, wata magana ce take ci na a rai. Sai na ga ya kamata in zo in same ka in faɗa ma gaskiya.
To me ya faru kuma?
Magana ce akan auren wannan yarinyar wajen naka Rumana da yaron wajen mu Adal.
To ai ni wannan abu ya riga ya wuce a wajena. Duk da yarinya ta kafe cewa shi take so. Mu kuma kaga dama ba shi muka so mu bata ba. Amma duk tsuntsun da ya ja ruwa, to fa shi ruwa yake duka.
Malam Hudu, kaga wannan ruwan ba wanda ba zai daka ba har kai kanka. Saboda me amfanin ka sai da akuya kuma ta dawo tana cima danga?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Menene amfanin zaman yarinya a gida? Ku ɗau yarinyar nan, kamata ya zuwa yanzu a ce an ɗauki yarinya an kai wa ango kayansa duk yanda zai yi da ita. Tunda dai yarinyar nan ita ta ce ta ji ta gani, ta ce in ba shi ba sai rijiya. To kaga kuwa ƙara a ɗauke ta a kai masa kayan shi duk yanda zai yi, su duk yadda za su ci, ƙara su ci ta, wallahi muna kallo.
To ai na ga shi yaron shi ya ce a taimaka a bashi ko da sati 2 ne tukunna.
Saboda ya mai da kai gatari kai ka yadda? Haba Malam Hudu. Ai bai kamata ka yadda ba. Yaran zamanin da ke gani a haka zai ma kwance-kwance ya ban ma yarinya sati, inda da gaske yana da wani tanadi, ai da ko dan wani abu ya baka wanda zaka riƙe masa amaryarsa kafin ya zo ya ɗauke ta. Dan Allah ya baka wani abu? Bai baka ba. Allah da annaba ɗau yarinya a kai.
Amma ɗan atani baka taɓa burge ni ba irin yau wallahi. Wannan shawarar da kawo mun ta mun daidai. A dama fa masu iya magana sun ce ba a ƙwace wa yaro garma.
To ai Malam Hudu, wannan abubuwa da ke gani duk yi wa kai ne. Ai duk kukan ɗaya ne. Allah ɗauke ta a mai da ita.
Komai ya ƙare, baba. Ta riga ta gani.
Ta riga ta ritsa ni a cikin yanayin da ba zan taɓa iya kare kaina. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Babu wani sauran madafar kamawa. Ba da sauran wani ƙarya da zan iya mata a yanzu ta yarda da ni.
Ranka ya daɗe, ni ban ga abin daga hankali a cikin al'amarin nan ba. Menene a cikin ta gano gaskiyarka? Kawai ka haƙura da ita. Ka rufe babinta a cikin rayuwarka, ka ci gaba da tafiya.
Baba, baba, baba. Ka san da duk sanda na kasa bacci, tunani da begenta duk shi yake maye guri a duk wani motsin jini a jikina. Zuciyata bugawa take, Babawo, idan ba ta kusa da ni. Hankalina ba ƙaramin tashi yake ba duk sanda na ga ta cikin damuwa ko tana cikin tashin hankali. Ta yaya kake cewa zan iya rayuwa babu ita, baba? Ta yaya zan iya rabuwa da ita?
Ranka ya daɗe, tun lokacin da ka haɗu da Zara, gaba ɗaya rayuwarka ta tsaya cak. Ba ka da wani tunani naka na kanka sai nata. Sannan kuma a hakan ma kullum kana cikin ƙoƙarin ɓoye kanka domin kar ta gano gaskiyarka. Ni har yanzu na kasa gane fa'idar haka a wajenka.
Tun lokacin da na ji tarihin Zara, na ji a cikin har zuciya na ina son ta. Kawai na kasa gaskatawa ne. Na kasa karkatar da tunanina ne saboda ina ganin kawai kamar tausayinta nake ji a lokacin.
To ni a shawarce ina ganin ka ci gaba da jin tausayinta, amma kuma magana ta gaskiya, Ka cire ta ranka, ka haƙura da ita. Akwai mata masu kyawawan ɗabi'u da yawa a duniya waɗanda za su so ka ba tare da ka sha wannan wahalar da kake sha kan Zahra.
Babu, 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 babu mace kamar Zahra. Zahra tana da ilimi, tana da haƙuri, tana da hankali, baba. Sannan kuma tana da tarbiyya, jajirtacciyar mace ce. Duk gogewarta da duk wayewarta bai sa ta watsar da tarbiyyarta ba. Har abada ba zan taɓa samun mace kamar Zahra. Shi sa na yanke shawara zan ci gaba da yaƙi akan neman soyayyarta. Sannan kuma zan haɗa da addu'a. Allah ya sa ta karɓe ni, Allah ya sa ta yafe ni, Allah ya sa ta yarda da ni, sannan kuma ta aure ni.
Sannu da zuwa, Abba.
Ya ku kai da yaron nan? Shi bai ce da ni komai ba, ke ma kuma ba ce da ni komai ba.
Abba, mun yi magana da shi ɗazu. Cewa ya yi, a yi haƙuri a bashi sati ɗaya, insha Allahu zai yi tunani.
Tunanin me? Haba yarinya. Ai ta tunani ta ƙare, Rumana.
To yanzu ranka ya daɗe, ta wace hanya kake ganin za ka yi haka?
Zan koma na same ta. Zan faɗa mata hujja da dalilin da ya sa na ɓoye kaina wajenta. Sannan bayan haka zan faɗa mata gaskiya akan soyayyata. Zan faɗa mata duk abin da yake cikin raina. Na tabbata idan na faɗa mata komai akan soyayyata ba za ta yi watsi da shi. Saboda na gwada kuma na gano, Babawo, Zahra tana so. Kawai dai basarwa take. Sannan kuma ina so ka ci gaba da bani ƙwarin gwiwa, ka ci gaba da goya min baya, kuma ka ci gaba da taya ni bin hanyoyin da zan same ta.
To shikenan. Insha Allah zan yi komai domin farin cikinka.
Na gode, baba.
Kin ga dole ki haƙuri ki je ki koma ki zauna da shi ko? Tunda an riga an ɗaura muku aure, cinki, shanki, suturarki, lafiyarki, ke komai naki yanzu ya ta'allaka a wuyansa ne. Kin gane ai.
Zulai, ni ma fa abin da ya dawo da ni gida fa kenan. Ke, ki shiga ki tattaro duk wani kayanki da zaki buƙata, ki zo in kai ki gidansa.
Allah ya kawo kai haƙuri.
A, kin ga, ai ta magiya ta ƙare. Kar ki mana wata magiya. Tun da ke kika zaɓa ki zauna da shi, to sai ki tashi ki je ki ɗebo kayanki ki zo ki tafi.
Za ki tashi ki tafi ko sai na bige ki tukunna?
Barka da hutawa, Daddy.
Barka da zama dai za ka ce. Ni na ga hutu. Bayan koyaushe ina zama ne tattare da zulumi ta yadda ni zan karɓi kamfani daga hannun Zara.
Daddy, in dai wannan ne na nemo ma bakin zaren. Insha Allah komai za mu kawo ƙarshen shi.
An ɗauki wani mataki ne da ban sani ba.
Ga shi da yanzu, Daddy, ka duba ka gani tukunna.
Kai! Wannan fa takardar kotu ne da ka kai Zara kotu.
Haka ne.
Shige mana.
So ki wuce.
Sai na dawo.
To, Alhaji.
Wa ya gaya maka kai wannan ɗanyen aikin?
Ɗanyen aiki kuma, Daddy? Gani muka ka ɗan yi sanyi a kan abin ne, shi yasa.
Kai kanka ka san cewa ba mu da ainihin kyakkyawan hujja da za mu kai mu faɗa ma kotu da za su ba mu wannan kamfani a hannunmu.
Daddy, ba gaban kaina ne wannan abun ba, sai da muka yi shawara da Momi tukunna kafin hakan ta kasance.
To ina fatan dai daga kai ba wanda ya san wannan magana da wannan takardar da ka kai kotu ɗin.
Daddy, Daddy, sai dai ka yi haƙuri fa. Na riga na tura wa kawu Ɗanladi takardar nan. Kuma yana da tabbacin yanzu ya ga komai da ke ciki.
Gaskiya dai Magajiya, ni na gaji da wa'annan abubuwan da kike min. Ba dama ki ganni in dai kina cin wani abu sai ki kama ɓoyewa kamar kin ga maiya.
Eh da menene? Menene in ba mai ba? Duk abin duk naman cikin gidan nan ku kuke cinye.
Me muka cinye? Me na ji kuma an yi min sharri? Me kuma na yi ake ambato sunana?
Yo Magajiya ce, wai da ni da kai muke cinye duk abubuwan da suke cikin gidan nan. Bayan na ga sai dai in kai da ita ne kuke ci, ku kuke yin abu kamar wasu mayunwata. Sannan kuma ni sai dai ki mai gori. Ni kin san ina da samarin da za su siya min duk abin da nake so.
Rijam, yarinya kin yi aikin banza.
Me kuke yin abu?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, bari ki dan ga miki yarinya, ba abin da ban mallaka ba a cikin garin barikin nan. Babu abin da ban ke abin da na mallaka wallahi tun kafin a haife ki sai da na mallake ki. Me za ki nuna min?
To
kuma na masa da shi banza.
Ɗaya Rijan, ke Magajiya, ganin nan ba abin da ban mallaka ba da ina caca da gida da motoci duk na samu a caca. Kuma irin iska. To alaikum. A ba shi kai ne na ɗauka ma ɗaya daga cikin ɗan sha babu ne ce da no gidan matan ba mazaje.
Sannu da zuwa, baba.
Yawwa.
A zo kalau.
Ina so mu yi magana ne, ku ɗan bani hankalin ku za mu yi magana. Abin da nake so da ku shine kowa ya tattara duk wani abu da ya san nasa ne. Zaman ku a gidan na ya riga da ya zo ƙarshe. Tunda aikin da muke buƙata ku yi mana ya ƙare.
Haba baba, mun ba ku lokacinmu, mun ba ku haɗin kai. Ina ai kamar za ku wulaƙanta mu ne. Sai da kuka samu kun ci moriyar ganga sannan za ku yi koranta. Haba baba.
Ai yarjejeniya muka yi da ku akan za ku mana aiki na wani lokaci. Kuma mun biya ku kuɗin da muka yi alƙawarin za mu biya ku, ko naira ɗaya ba mu rage a ciki ba, sai ma ƙari da muka yi muku. So na ga ba maganar adalci ko rashin adalci a nan ko?
Babawo, duk abin da ka faɗa haka ne. Amma kamata ya ce gidan nan mun ci gani masa, ko ba gaskiya ba ne?
Allah sarki, wallahi tallahi Dauda Bali, baka taɓa burge ni ba irin wannan. Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya i faɗi.
A kun ga. Da Allah, idan ba so kuke ku haɗu da fuskata da kuma ba na muku fatan ku haɗu da ita, kada ku sake jayayya da ni. Ku tattare naku naku kamar yadda na ce, ku tafi ɗin.
Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi, miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi, miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi, miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi, miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi, miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe, na haɗa da Amir Tea.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko
Da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Kai, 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 Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo!
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar dimet. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wallahi ba mu gane shi.
Kai, kai. Wa kai baka da hankali ne? Wannan wani irin na hankali ne? Wannan ruwan naka mai kazanta kawai na zo wucewa ko uniform ka gani babu a jikina kake watsa mu. Me haka?
Salisu, wai me yasa kai baka gajiya da neman rigima na ne? Yaushe na watsa maka kumfa kuma?
Kai ba gani ba wannan ruwan mai datti da ka watsa mini? Ha? Kai ka fara na mutane fa a yadin nan fa ko?
Ni da ambaliya ne ba babu. Da jakar leda ta na zo yanzu zan ɗauka in yi waje. Ba ka da matsalar da ni kwan kaɗan.
Amma dai wata alfarma nake nema. Tunda dai abin ya zama haka, dan Allah dan Annabi, a cikin alkawarin da muka yi ku ɗan daɗa mana wani abu mana. Ko kaka iki. Ko ku yi haƙuri.
Fara haɗa kayan tukuna.
To ranka dai, amma mu da mu karasa naman nan. Hankali ba.
Bayan a can firistan ajiye su
Na zan je a firis. Kin za ki bar gida?
Za a yi wannan a firistan.
Dija, ke kun gobe da ciki ke yi? Kin wannan abin ne me hakan? In za ki daina ki daina, to mai me amfani? Duk da haka ya ce ba a san fuskarsa ba. Yanzu ya canza fuska don ubanki da wa gari ya waya babu gona.
Ha? Me haka ne wai?
Wannan ruwan kazantar ma ya isa ma a ce ana wanke mota, ka ma iya wanke mota ne? Ha?
Salisu, ina lura kaman kana gani na kamar irin tsoron ka nake ji ko? Na rantse da Allah bana tsoron ka. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa idan ka kai ni bango, Na rantse maka da Allah zan yi maka abin da sai kai nadama a rayuwarka.
Ye? Adal wuya ya isa yanka. Yanzu kai ki ga wannan magana?
Kai ni kake ga ka.
Kai, kai, kai. Kai, Salisu. Salisu, me haka?
Oga, kawai na zo wuce wannan ruwan ƙazantar tashi yake zuba mu a jiki.
Duk abin da kuke ina ji, ina jin. Duk abin da yake faruwa ina jin. Kuma ta kai da cewar ina magana kana magana, reni ko? Ka rena ni ko? Ni ma baka banni ba. Yanzu abin da nake so da kai, maza fita daga gurin nan. Na kore ka. Ka fita daga gurin nan, na sallame ka, na kore ka.
Oga, kora kuma?
Na kore ka.
Akan wannan za kore ni? Oga, duk daɗewar ne a gaban mu fa ya zo gurin nan fa. Ka fifita shi yanzu akan mu kenan?
Ko ma me, na kore ka kaje.
Ba wani abu. Dama oga ya mallake kai, in ba haka ba ya za a yi duk wannan abubuwan da ake mana nan tare da kai. To mun baka da shi ya ɗan kunama. Haka sa Allah da faɗi take. Ba wani abu. Ina adadin wasu ya yi.
Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Duk abin da ake yi na ji, na kuma san me ya faru. Ka yi haƙuri.
Ba komai oga, amma ban so ka biye masa ba wallahi. Da ka rabu da shi.
Kai, zo nan. Ina so ma ka shaidi. Wallahi tallahi ka mai da hankalinka. Idan ka ce za ka biye irin abin da yake, wallahi kai ma za ka bi shi.
Oga, wallahi ni ba ruwa na ma.
Ne ma ka shaidi dai ka ji da kunnenka.
A oga, ya haƙuri. Ba komai, ya wuce ai.
Ka yi haƙuri da su.
Ba komai oga.
Komai na ga komai.
Wata ƴar iska ta kama je ɗaya ta je ta kama wannan.
Yawwa.
Wannan gidan babu shi.
Daga yanzu ina so ko suna na ku manta, dan daga yanzu ta riga da ta ƙare. In kun riƙe suna ma ba amfani za ku yi da shi. Alaƙar take tsakaninmu da ku ta ƙare.
Mun gama ma amfani ka.
Dan adam ba al'adarsa kenan kai mana. To ni abin da nake so yanzu ka taimake mu ka rufa mana asiri. Ka san wannan bawan Allah mugun mucuci ne, azzalumi ne. Dan Allah ka tsaya ka karɓi mana kuɗin nan da za mu samu mu raba a gurin Dauda Bali.
Babawo, ware kawai zan je da komai. Dama ni na tsakulo su ko a cikin 'yan iska miliyan 3 na garin nan na zaro su biyu. Tafi abinka kawai.
Ni dama ba saka muku baki zan yi a rabon kuɗin ku ba. Saboda yanzu ban da lokacin da zan tsaya ina muku suru kamar yadda na saba yi a baya. Ta haka ya rage naku yadda kuka ga dama za ku yi.
Babawo, ware ka ji.
Haka za ka faɗa mana ba?
Ya gaya muku.
Da kyau. Ya yi daidai a cikin contract ɗinka. Ban sai a tamfan naira 60,000 ba. Ba matsala abin da kai Dauda Bali. Kawo kuɗi.
Sisi wallahi ba zan ba ku ba. Ehe, sai dai in kuna da ƙarfi ku kwata. Sai ku gama cimma mutunci 'yan iska sannan yanzu ku zo ku ce wai ba ku kuɗi.
Idan ka isa Allah ya tsine mun yau ko ana ha maza ha mata sai ka ba mu kuɗin mu Dauda Bali. Ka ji hanya
Dan mu tsaya muna ɗaya bi bari mu mai da shi da wannan dan na fi samun wannan.
Yaya na?
Kula.
Ta san me gati na haɗa maka.
Na gode yar cikula, amma ba na jin zan iya saka komai a baki.
Me yasa ba za ka sha ba?
Wallahi ki kiyaye ni magajiya, kina matsuwa na wallahi sai na flankatar da ke.
Ka kuɗin
Kuna da ƙarfi ko a dangi ko mai ƙarfi.
Wallahi sai ka kuɗin.
Na ga idan ba haka muka mai ba ba zai ba. Ba mu kuɗin mu.
A to me na man akan kuɗin ne za ku A'a, wai tsoron wahala a ce mutum yayi wata 6 sai a tamfara.
yanzu za matsoraci ina jin tsoro.
Amma me ya faru?
Sare, na cikin damuwa sosai. Manyan lamurana na neman tsayawa cak. Na gab da asarar wani abu mai gagarumin amfani a wajena, mai matuƙar muhimmanci a rayuwata.
Kana nufin kamfani na cikin matsala kenan?
Ba kamfani ba ne. Abu ne da ya shafe ni ni kaɗai.
Haba ya Samir, abin da ya shafi ka fa ya shafi duka ahalin gidan nan fa. Kuma matsalar ka ai matsalar mu ce. Mecece matsalar?
Ina Zara da na baki labarin?
Ta Kano ko?
Abubuwa sun kwaɓe sosai daga ɓangarenta. Wuta ce gagaruma ta ruru a tsakaninmu.
Amma ya Samir, Na san ka da kaifin tunani. Idan ka natsu na san za ka shawo kan matsalar.
Na gode. Amma duk da haka ina buƙatar addu'a.
Insha Allah zan taimaka maka da addu'a da kuma ƙarin ƙwarin gwiwa.
To, ci gaba, ci gaba. Ina so.
Sai ka dawo. To, ina jiran ka.
Salamu alaikum.
Alaikum alaikum salam. Ah, Malam Hudu.
Garba Danja.
Na'am. Malam Hudu, lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Amarya Adal ce gashi nan na kawo masa ita.
Ya, da tsakar rana haka?
Ke, shigo daga cikin mana.
Amma fa idan aka ce za a yi haka, to wannan abin fa zai zama abin magana ga yaran.
Kaga Garba, tunda yarinyar nan ta rufe ido, ta liƙe ta ce sai yaron nan, to kuma me za ta yi? An ba ta kuma ba shikenan ba?
To yanzu dai ina so in roƙi alfarma. A ɗaga wa Adal ƙafa. Har yanzu yaron nan bai gama kimtsawa ba. Akwai 'yan shirye-shirye da zai ƙarasa, in ya ƙarasa sai a zo a kawo ta.
Kaga, in ka ga yarinyar nan ta bar gidan nan, to Adal ne ya sauwaƙe mata. Amma ko ta bar gidan nan, wallahi ba za ta koma gidana ba. Sai dai ta nemi wani gidan.
Insha Allah ma babu maganar saki tsakanin yarinyar nan da Adal. Matarsa ce. Kuma Allah da za ta tare, amma dan Allah alfarman nan nake roƙa, a yi haƙuri.
Ai Garba Danja, tun da na rantse wallahi ba zan yi kafara ba. Saboda haka ga ta nan. Kin ga, ki zauna ga gidan mijinki nan na kawo ki.
Kawu, kawu, na gode. Na gode da irin riƙon amanar da ka yi min. Ka bani ilimi, ka bani tarbiyya. Baka taɓa cizguna min ba, baka taɓa cutar da ni ba. Insha Allahu zan nuna maka duk wani tarbiyya da kuka bani bai tafi a banza ba. Kawu, ka inganta rayuwata, ka bani Adal, ka bani farin cikin rayuwata. Insha Allahu kawu, ba zan taɓa baku kunya ba.
Na baki ki girba abin da kika zaba. Na baka lafiya.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna Domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yawa, daman ku ne masu zuwa nan ku sha mutane wiwi, gashi ma ta haukata ka.
Wallahi tallahi laɓe ba wiwi na ta sha ba. Kaga network nake nema. Tun ɗazu na sa data ina so in kalli bal. Network ya ƙi samuwa.
Network, ka je ka nemi CMC Telecom.
CMC Telecom.
Duniya tafi hannu suke, mu ma 'yan sanda da data muke amfani. Lokacin da kai game ai bal muke kallo.
'Yan kasuwa suna hada-hadar kasuwancinsu cikin sauƙi da datar CMC Telecom. CMC Telecom, duniyar data.
Ka tura saƙo, ko downloading, ko kuma uploading ba tare da ɓata lokaci ba, sai CMC Telecom. Za ku iya sauke application ɗinmu a kan Play Store, CMC Telecom. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma GoTV, StarTime har ma da DSTV. Za ku sai data da katin waya kowane iri cikin sauƙi. CMC Telecom, duniyar data.
Ga masu sai da data ga CMC Telecom, ribar kafa, ga sauƙi ga kuma biyan buƙata. Mu kanmu jaruman Kannywood muna amfani da CMC Telecom.
But then, do you think gayan nan yana da kunyan da zai iya dawowa cikin gidan nan har yi magana da ni?
Zai dawo mana, yana da kunyan ne.
Ai kan da abin ya ban mamaki because the confidence.
Alaikum.
Alaikum salam. Sanda zuwa kawo. Ya lau ya hanya. Alhamdulillah.
Sannu ku zauna. Oh, mutanen gida sun ce a gaishe ku. A gaishe ku, a gaishe ku.
Muna amsa kawo.
Amma dai gwaggo ta ba da furata a kawo mu.
A'a, ni bata ba ni fura ba, ta dai ce in kin zo da kanki za ki karɓa.
Kaga kenan.
Za ku ganni ba zato ba tsammani. Wannan takardar ya aika min, ko in ce ya sa an aika min da takardar sammaci. Shi ne to bari ba zan yi ƙasa a gwiwa wanda zo in same ki.
Wai me matsalan kawu ne? Haka ni ma da na dawo daga Kaduna mai gadi ke bani takarda wai daga kawu na kowa.
Amma me yake damun kawu na kowa ne?
I don't know. Duk dai akan dukiya ne kin sani. Ni kuma na tsaya tsayin daka ba zan bar mai wannan dukiyan ba. And I know da taimakon ka kawu definitely zan yi nasara a kansa.
Insha Allah.
Muna bayan gaskiya, ba za mu goyi bayan ƙarya ba, tunda a tarihin duniya ba mu taɓa jin inda aka ce ƙarya ta hau kan gaskiya, sai dai a ce gaskiya ta hau kan ƙarya. Da haka za mu goyi bayan ki, kuma neman haƙƙi ba ƙarya ba ne.
So yanzu kawo kana ganin kira barista kenan?
Eh, ake kiransa. Rafi. Neman haƙƙi ai ba ƙarya ba ne.
Sosai, gaskiya. Amma dai abin da kawu yake baya kyautawa.
Ai kuɗi ne.
Na Barista. Kana ina ne? Ok, kana hanyar zuwa lambu? Alright, to na gode. Ya ce wai yana hanyar zuwa lambu, idan the conversation is urgent za mu iya samun shi a nan.
Sai mu je mu same shi. Ai ba wata damuwa.
Hakan ma.
Alright, to bari in ɗauko jakana da.
Ina jiran ku a waje. Same ni.
This should be okay, right? Okay.
Ki ɗauka cewa wannan na daga cikin ƙaddararki. Kuma abin da nake so da ke shine cewa mijinki biyayya. Insha Allah ba za ki nadama akan haka ba. Kin ji?
Insha Allahu baba, zan kasance mai biyayya a gare ku.
Ba damuwa.
Alaikum. Rumana, me ya kawo ki nan ba tare da sani na ba?
Kaga, Adal, ƙara so ka zauna ka samu nutsuwa.
Baba.
Adal, kawunta ne kawo ta, ka ji ko? Ya ce tun da ta yi aure ya kamata a ce zuwa yanzu tana ɗakin mijinta.
Amma Rumana, ba ce miki na ki yi haƙuri ku daga min kafa in kintsa ba?
Adal, babu yadda ban yi da su ba, akan su yi haƙuri su ƙara maka lokaci kamar yadda ka buƙata. Amma fir suka ƙi, suka ce zuwa yanzu ya kamata a ce ina ƙarƙashin kulawarka.
To yanzu ni ya zan yi? Ba ni da ɗakin da zan aje ki. Ɗakin kenan fa.
Ni ban damu da ƙyale-ƙyalen duniya ba, Adal. Ko a ina ka ajiye ni zan zauna. Kuma zan kasance mai yi maka biyayya a duk inda ka sani. In dai har zan buɗe idanuna na ganka, to kowane farin ciki na duniya na gama samun shi. Adal, rayuwa da kai ta fi min rayuwa a cikin daula. Zan zauna da kai ko da a bola ne, ko da babu abinci, babu abin sha, babu tufatarwa. Zan yi aiki tuƙuru domin samun aljannata a gare ka. Adal, zan yi biyayya a gare ka, iya iyawata. Kuma zan zama maka mata a duniya, kuma mata a lahira.
Rumana, wasu abubuwan baki san haɗarinsu ba idan an faɗa miki a baki. Ni kadai na san halin da nake ciki yanzu.
Adal, kowane mutum yana rayuwa ne a ƙarƙashin gurbin ƙaddararsa. Ka daure, duk da na san cewa kai jarumi ne, za ka iya ɗaukan dukkan wani nauyi da ya rataya a wuyanka. Kuma abin da nake so da kai, kada ka ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Kar ka ce za ka yi min abin da ya fi ƙarfin samunka.
So na gode, Rumana. Na gode sosai.
Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Wai shi na kowa me ya ɗauki kotu ne? Ya ɗauka kotu guri ne na wasa da zai zuwa mata babu hujjoji.
Kawu na kowa rigima ya sa a ransa. Don haka yake ganin ta kowace hanya zai iya bi don ya ga ya cimma nasara, ko in ce ya cimma burinsa. Abin kuma da bai sani ba shine ba ka hawa tubalin ƙarya ka yi nasara. Ba zai yiwu ba.
Amma barista, yanzu me kake ganin za a iya yi game da wannan case ɗin?
Ranki daɗe, kar ki damu. Mu muke da tarin hujjoji wanda za mu gabatar a kotu. To don haka kin ga mu za mu yi winning case ɗin nan.
Gaskiya ne barista abin da ka faɗa. Amma kuma ya kamata a ce mu jajirce akan wannan case ɗin. Don ba mu san me kawu na kowa ya shirya ba.
Babu wani abu da ya shirya. Kama kama fa kawai yake ta yi.
Barista, na gode da irin jajircewan da kake game da wannan case ɗin. I think you should keep on looking for ways so da mu sai da za mu yi sorting case ɗin.
A'a, kar ki damu, aiki na ne. Insha Allah kuma mu za mu yi wani case ɗin nan.
Bari mu ɗan je mu dawo, za mu ɗan yi. Me yake magana kan lahiyar ya kira?
Abin da ya faɗa min kenan. Nana gida yanzu haka yana jiran.
Har wannan gayan na da audacity da zai shigo cikin gidana?
To, ya zaki?
Ki san me za yi? Ni zan tafi gida yanzu. Ke ki wrapping up komai da ke nan gurin. Sorry dan Allah, Carl, na ɗan samu wani urgent call ne zan je yi attending. Barista, za ku karasa ragowar maganan case ɗin da kai da Shati. Oh, thank you.
Wato ita rayuwa da kuke ganin ta ba ta taɓa ɗorewa ba. Yau za ka iya tsinta kanka a cikin ƙunci, amma hakan ba yana nufin za ka ƙare rayuwarka cikin ƙunci ba ne. Akwai lokacin da za ka gani wasu abubuwan da suka faru da kai a rayuwa ko ka aikata sun juye kuma sun zama tarihi. Ita rayuwa haka take.
Ikon Allah. Yau kuma Garba Danja kai ne da wa'azi? Duniya juyi juyi. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Dan ata.
Wani.
Fito ka ji sabon sanabe wai hawa doki da kujera.
Yaya aka yi?
Garba Danja ne yake wa'azi.
Ai ko gashi nan kin ga sun jeru sai ka ce 'yan gudun hijira. Ikon Allah.
Ai gara har ma 'yan gudun hijira. Su masifar yaƙi ne ta sa suka fito. Amma shi ko jarabar da ya shuka a duniya ce take bibiyarsa. Ka sha wuya a nan duniya kuma ka mutu ka je lahira ka ci duka idan ka idan wala kiri.
Ai ni na ma ji daɗi da ke kira ni. A kai Garba. Har yanzu kuna da sauran dama. Akwai ɗaki da na samo gidan Malam Kalla. Za a je a biya kuɗin hayar ɗakin. Wannan yaro ya ɗauki matarsa su koma can.
Kenan.
Dan ba za a zo a mana cunkoso a nan ba.
Kaga kawu, na faɗa maka fa, wallahi babu inda zan je in bar baba a gidan nan. Yawwa.
Ina tare da ƙudurinsa, na ba shi goyon baya 100%.
Wallahi na ga kwanan nan Adil fitsara kake ji a gidan nan. Kar ka sake ka ce za ka bar rashin kunya.
Kin ga ƙyale shi yana mun rashin kunya zan je in haɗa shi da hukuma. Su gargame min shi don na san ko sisin da zai beli ba shi da shi. Gashi babu, uba ma babu.
Shi kenan sai ya wuce gidan ɗan Kande. Kuma wallahi ina tabbatar muku a gidan nan in kun shiga ɗakin nan ku uku shegiya nake ba ku isa ba. Kuna shiga zan ɗebo muku 'yan hizba su zo su watsa taron.
Hizba? Ai hizba aikin Allah ne. Mu ma nan kuma masu aikin Allah ne suna shiga alƙur'an tabare za mu ɗauko.
Ƙwarai ku.
Mu za ya hauka?
Wallahi.
Ai ni ban ce gaba ɗayan mu za mu ɗori cikin ɗakin nan ba. Su za su zauna a cikin ɗaki ne kuma zan je soro in zauna.
Wa? Soro kuma baba? A'a. Ai mu da muke da lafiya mu ne ya kamata mu kwana a soro. Kai kuma kai zaman ka a cikin ɗaki. Haka za a yi babu in sun takura ma sai an yi hakan to haka za a yi.
Ƙara ma ka koma soron. Ka gan ka koma soro? Sanyin asuba sai ya kashe mana kai.
Kalas.
Kana koma yau zan siyo tukwane dan na san a nan zaka mutu kowa ma ya huta.
Kawu kenan. Ai mutuwa tana wuyar kowa. Wanda ya tafi ma yanzu ba sauri yayi ba kowa yana hanya.
Kar fa kamar rashin kunya. Wallahi kar kamar rashin kunya. Ka kiyaye ni.
Adal, ya haƙuri ka ƙyale su. Kaji, ka sake cewa komai. Shi magana kwana a soro wannan ai ba komai ba ne. Kar ka ɗaga hankalinka.
Baki goya masa ma baya yake.
Ni man.
Yayi banza da mu.
To ka taɓa ji barewa ta gudu ɗanta yayi rarrafe? Ai kaman kumba ne kaman katanta.
Na gode Adil, Allah ya maka albarka. Amin baba. Adil, ka kula da amana da aka baka na wannan yarinyar. Kaji, kar ka sake ka ci amanarta domin hakan yana iya sawa kai ma ka rasa farin cikinka.
Gaskiya ba zan iya tafiya in barka ka kwana nan ba. Ni ina can ɗaki bacci bai yiwu ba.
Kuma nan ina tunanin ban san halin da ke ciki ba, ba zan iya ba.
Adal, ai abin da nake so da kai shine ba wannan zaka kalla ba, amanar yarinyar nan da aka ba mu zaka kalla. Na san ka, yanzu zaka iya cewa zaka yi kuka, to ba na son ga kana kuka, saboda kuka yana nuna alaman wato karaya. Amma na fi so a zuciyarka ka riƙa jin cewa kana da yaƙinin zaka iya. Tashi ka je wurin iyalinka, sai da safe.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta kuma ta kuma ta.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya!
Alawus, alawus. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko ko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzun nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai ya mana 2 gig na E3 data. Case closed.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Barka da zuwa masoyina. Barka da zuwa duniyata. Barka da zuwa fadar da za a ririta ka, a tarairaya ka kamar jaririn ƙwai.
Ki yi haƙuri Rumana. Ki yafe wa gazawata.
Da har kake cewa in yi haƙuri in yafe wa gazawar.
Duk wanda ya san yadda ake aure cikin al'adar ƙasar Hausa ya san cewa na tauye miki haƙƙinki. Har na tuna lokacin da nake shirya yadda daren farko na zai kasance ni da abokaina. Na ce musu a daren farko na sai na sa matata ta ji cewa ta zama tamkar sarauniya. Sai na yi mata abubuwa wanda da kanta za ta ji cewa ta yi sa'ar miji fiye da kowace mace a duniya. Sai gashi ɗan tsaraban da ake kawo wa amarya a ranar aurenta na kasa zuwa miki da shi. Rumana, ba ki cancanci wannan ƙasƙancin ba. Mutuncinki ya wuce haka. Na gaza. Ki haƙuri.
Ai ni samunka shi ne ƙarshen farin ciki a duniyata. Ko yanzun nan na faɗi na mutu, Allah ya cika min burina. Na amsa sunar matarka. Ina son ka Adal, kuma zan ci gaba da son ka daga yanzu har zuwa ranar da ƙasa za ta rufe min idanuna. Na yi maka alƙawari zan zame maka mar'atu saliha. Zan zamo inuwa a gare ka mai kare zafin rana. Ya Allah, ya Allah, ga mijina nan. Allah ka buɗa masa ƙofofin samunsa. Allah ka albarkaci nemansa. Allah Ubangiji ka sa mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da shi.
Na gode. Na gode, Rumana.
Sannu da zuwa, Hajiya. Hajiya, magana nake miki, ya kamata ki amsa mini. Domin aminci na nema.
Aminci. Haka ne, kana da gaskiya. Amma in har so kake na amsa, sai ka dawo da ainihin muryarka ka yi magana yadda kake magana kafin za ka samu wani alfarma daga gare ni.
Shikenan. Idan dai wannan ne sharaɗinki, na amince. Zara, ban zo domin mu yi faɗa.
Ka dawo ne ka sake yaudara na? Ko kuma ka dawo ne ka sake ƙaryata kanka, ni ma ka ƙaryata ni? No, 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 I should help you. Kuma in ce ka dawo ne ka sake nuna min fuskar ka, ka sake gaya min cikakken sunanka, kuma ka nuna min cewa kai maha'inci ne, mayaudari, azzalimi wanda ke cin amanan aminci. No, ko kuma bari in taimake ka, ka dawo ne ka sake yaudara na, to ina jan ka.
Zara, wannan kuskure. Ban yaudare ki ba, kuma ban ci amanar ki ba. Ba ke ba Zara, duk mace da take da sunan ki da siffar ki, babu abin da za ta samu a wajena banda mutunci da girmamawa. Kuma duk sabida ke ne, Zara.
Ta abin da kai ba cin amana ba ne. Wace ce suna abin da ka aikata?
Zan fara daga farko. Ina so ki fahimce ni. Sabida sai kin fahimce ni ne za ki iya min uzuri. Sai kin saka ƙafafunki a cikin takalmana. Kin nutsa cikin tunanina. Sannan za ki fahimta duk dalilan da ya sa na yi haka. Sunana Samir. Ni ɗan garin Kaduna ne, unguwar Sarki. Asali ma rabin rayuwana ba a ƙasar nan ne ba. Lokacin kuma da na dawo gida, mata da yawa suna gabatar da kansu a gare ni. Dukkan suna nuna min furen ƙauna. Amma abin da ba sa nuna min shine asalin manufarsu. Yawancinsu, kowace daga cikinsu ta nuna min so ne saboda ni ne Samir. Ɗa ga Alhaji Ɗahe Zalla na Ɗahe Zalla Minerals. Ni ne ɗa ɗaya ga Alhaji Ɗahe Zalla, shahararren mai kuɗin nan wanda duniya take ambata. Wannan shine dalilan da ya sa na zauna, na yi tunani, na yi shawara, na yi nazari. Na ga idan na ci gaba da zama da sunana da ainihin fuskata, babu wacce za ta taɓa sona domin Allah, sai dai su so ni domin dukiyar mahaifina. Shi sa na yi shawara, na canza harshe, na canza asali, na canza sunana har da kamannina. Na shiga wata rayuwa da ban taɓa tunanin ta ba. Na zama ɗan garuwa. A lokacin ƙaddara ta haɗa ni da ke. Zara, kallon farko da na miki, a lokacin kika shiga raina, a lokacin kika ja ra'ayina. Zama da ke da ni na ɗan lokaci ya dasa min wani abu a game da ke. Hakika na ga matar aure. Na ga matar da nake so. Na ga matar da nake so ta zama uwa ga yarana.
Kaga da ka dakata da wannan sumbatun da surkatan nan naka. Amsa ɗaya zaka bani shine, me yasa ka yaudare ni? Me yasa baka gaya min ainihin ko kai wane ne baka shigo rayuwata? Na amince maka, na yarje maka, har ina baka matsayi irin na mijina. Ashe baƙin maciji mai baƙin dafi na ɗauko nake tarayya da shi.
Baƙin maciji, Zara? Ko da na kasance maciji, ban taɓa tsarta miki dafina ba. Zara, ki min adalci da zuciyarki. Kar ki illata ni da kalmominki. Dan Allah Zara, ki fahimce ni, please.
In fahimce ka? Ai na riga na gama fahimtar ka, kuma na gane halittar da ke gabana ba kowa ba ne face mugu.
Mugu. Ban taɓa tsammanin ji kalmar nan daga gare ki ba, Zara. To ai asali ma shigowa ta rayuwarki da na yi, haske na zama a cikin tafiyarki.
Haske ka zama a rayuwar wa? Ai kai baka isa da ka zama haske a cikin rayuwata ba. Kai duhu ne, duhun ma mai ruɗarwa. Babu abin da ka isa kai ma rayuwata saboda baka da amfani.
Ki haƙuri. Ba na so in ci gaba da sa zuciyarki tana zafi. Oh. Bari in je in kawo miki ko ruwan sanyi mai yawa ya sanyaya zuciyar.
Kairat.
Kana tunanin akwai yarda da ke tsakaninmu da zaka bani abin karɓa?
Hajiya.
Ka daina kira na Hajiya. Ka kira na Zara.
Zara, dan Allah ki karɓi ruwan ki.
Ba zan karɓa ba.
Allah ya baki haƙuri. Bari mai da wata. Za ki iya min duk tambayan da kike so. Zan baki amsa. Amma dan Allah kada ki ci gaba da hukunta da irin wannan horon. Kaina ba zai iya ɗauka ba, Zara. Ki tambaye ni ko ma menene.
Wannan kuma kanka kake ji.
Zara. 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 Dan Allah ki saurare ni mana. Wannan abin da kike azabtar da ni yake yi. Na kasa sabawa da irin wannan sabon yanayin naki. Ki haƙuri mana.
Shikenan. Yanzu ina son ka faɗa min duk me yasa kake waɗannan abubuwa. An kada ka ce za ka min ƙarya.
To ai wannan tambayar take amsa a bayyane take. Ba ni ba ma, ko ke za ki iya ba kanki amsa. Ko makaho zai iya baki amsan wannan tambayar.
Ban sani ba, sai ka faɗa min kai da kanka.
Sabida ina son ki, Zara.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ɗan Hausa ke magana. Tambayoyin episode 2 na haɗakar wata 6 da kamfanin Indomie. A yau ma tambayoyi guda biyu gare mu. Kuma mutum biyar da suka fara bada amsa, kowanne zai samu damar tafiya da katan katan na Indomie. Sannan kuma mutum biyar da suka ƙara bada amsa, kowanne zai samu nasarar lashe katin waya. Tambayoyin namu a yau su ne: Yaya sunan mahaifiyar Zara? A. Hadiza. B. Mairo. C. Safiya. D. Rabi. Tambaya ta biyu, wani irin girman Indomie ake da shi a Najeriya? A. 70 gram kawai. B. 120 gram kawai. C. 100 gram kawai. D. 70 gram, 100 gram, 120 gram, 280 gram. Domin cin wannan kacici-kacici, ku garzaya Facebook, shafin Indomie Arewa, sai ku shiga comment ku ba da amsar waɗannan tambayoyi guda biyu faka-faka, sannan kuma ku yi following ɗin wannan feji na Indomie Arewa.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona. Akan ka gwara a ƙyale ni. Biya sadaki na, mallaki komai na baka kaina, na fita hayyaci na, a hankali so ya sha kaina. Wata shida, wata shida, a hankali ka shige zuciya. Wata shida, wata